Assalamu alaikum. Gabas ta Tsakiya tana ta ci da wuta. Ana ta barna, ana ta kashe-kashe. Dama abin da muka faɗa, kuma dama mun sani, kuma kowa ya sani, duk wanda ya san Gabas ta Tsakiya ya san cewa idan ta ɓarke da yaƙi, to ba ƙaramin barna za a yi ba, ba ƙaramin ta'adi za a yi ba, ƙaramin barnan arziki za a yi ba. Gabas ta Tsakiya cibiya ce ta arzikin duniya, wanda yake ni na yi bidiyo da yawa tun kafin a fara wannan yaƙin. Na yi bidiyo kuma mun yi analysis din idan wannan yaƙi ya barke abun ba zai kyau ba. Na faɗa, na ce za a yi kare jini biri jini, a je a bibi bidiyo na na baya. Na ce za a yi barna, na ce za a yi ruguje-ruguje. Waje ne mai arziki, man arziki, arzikin man fetur, arzikin man gas, arzikin dukiya, arziki babu. Kuma ban tana a ce wannan yaƙi za a yi ne da ƙasashe masu ƙarfi sosai irin Iran, Israel, can kuma ɓangare ga Amurka tana baya. Sannan kuma kar ku manta, ita kuma Iran tana da irin proxy irin su Lebanon. Mun ga Lebanon sun shigo cikin wannan yaƙi, mun ga irin ta'adi da ake, mun ga abin da ke faruwa a ƙasar a Lebanon a yanzu haka, ana kashe mutane, ana zuwa a ruguzo. Ita Israel tana shiga tana kutse da mabambai, su ma Hezbollah suna jiho, suna mata ruwan rocket. Mun ga abubuwa da suke faruwa daga jiya zuwa yau, inda bayan hari a wato a cibiyar gas wanda ƙasar Israel ta kai a nan wato a kudancin Pars, wanda ake cewa South Pars, ta kai hari a wurin inda ta tashi wato cibiyar gas na ƙasar Iran, wanda da ita kuma Iran ta talo alwashi za ta rama. To ita Iran sai ta kai attack ita kuma akan cibiyar wato LNG, wato liquefied natural gas na ƙasar Qatar, a nan wato a Ras Laffan. Wato abun babu kyau, ana ta ɓarnan dukiya, ana ta ɓarnan arziki, ana ta kashe rayuka, ana ta ƙone-ƙone, ana ta ruguje-ruguje, wanda ke mun san wannan abin da zai biyo baya kenan, wanda yake ba a san kuma inda abin zai kare ba. Abin this is the worst part. To ita Amurka ta fito ta ce bata san lokacin da wato Israel su tun daɗe sun shirya mana, kamar inda Iran ita ma sun daɗe sun san cewa nan gaba za a zo wannan, za a taho wannan gaba. So a shirye suke, sun shirya makomi, sun ɗana abubuwa, sun baza kayan yaƙi a wurare daban-daban a ƙasar Iran, sun ɗana na ɗanawa, kuma sun ɗana inda zai tafi in case a stage by stage, in case an zo wannan gaba ga inda za mu harba, in case an zo wannan gaba ga inda sun gama plan. Israel sun ɗana, su ma suna neman wani opportunity ɗin inda za su kai attack ƙasar Iran, su kai masa hare-hare, kamar da muka ga abin da ke faruwa. Wannan shi ke faruwa, kuma wannan gaskiya ne abin da ake faɗa. Wato kada mu kawo wani son rai ko son kai, mu faɗi iya abin da ke faruwa, wanda ke ita Iran, ita Israel ita ta yi luring ɗin America ta shigo cikin wannan yaƙi. Mun ji abin da Joe Kent ya faɗa, shugaban counter terrorism na ƙasar wato Amurka, Joe Kent, wanda ya yi murabus kwanan nan, a inda ya fito bayan ya gama, bayan ya murabus ɗin, an yi hira da shi da su Tucker Carlson, ya inda su ya ce ya naɗi bayanan sirri akan wato yaƙin wannan Iran ɗin, a inda ya nemi ya ga Donald Trump aka hana shi gani. Ya ce akwai wasu makarraban Donald Trump wanda suke da alaka da Israeli lobby. Wato Israeli lobby wata ƙungiya ce a ƙasar Amurka masu kuɗi, masu arziki sosai, wanda suke influencing in political decision a ƙasar Amurka, suna support, suna sponsor ɗin shugabannin ƙasa ma su abin masu kuɗi sosai, ana ce musu Israeli lobby. To a cabinet ɗin Donald Trump is divided. Hatta mataimakin shugaban ƙasar JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, baya tare da Donald Trump akan wannan yaƙi. Mun ga ba sa shi a ciki, dan shi ya fito ƙarar ya ce wannan yaƙi bai kamata a yi shi ba. To ga kuma wannan shugaban counter terrorism, wato shugaban wato yaƙi da ta'addanci a ƙasar Amurka kenan, a inda ya ce ya naɗi bayanan sirri, ya ga cewa Iran bata kasance barazana ma Amurka ba, don me za a je wannan yaƙi? Iran in any way bata kasance barazana. Sannan wannan enrichment da ake cewa ta yi bayan an gama yaƙin kwana 12, ko zuwa wurin nuclear din ba a yi ba, wanda yake mun ga abubuwa da suke faruwa wanda ke abin babu daɗi, inda ita Israel ta daɗe tana wato luring ɗin Amurka cikin lamari saboda ta so ta amfani da Amurka da sauransu. Za ku ga ta fito ta ce ma Amurka mun naɗi bayanan, saboda ita Amurka ta san Mossad suna cikin Iran dumu-dumu, so in suka faɗi abu za su yi da shi. To.
To ita kuma a Israel tana amfani da wannan dama din quite okay, tana cikin wanda ke wannan babu ƙarya ciki. Sun shiga cikin wato jami'an tsaron Iran. Mun san da wannan. Akwai da ya tambaye ni waya aka yi Israel take kashe shugabannin Iran haka anyhow, su ba su gane ba. To wannan abu ba yanzu bane. Kamar yadda Iran ta yi shekara 20 da wani abu tana jiran wannan, haka ita ma Israel suka shekara 20 da wani suna jiran haka. Ita Amurka ta shigo ne daga baya, ba ta san irin abubuwa da suke faruwa ba, wanda yake akwai inda Israel, Netanyahu zai fito ya ce ma Trump, "Ka san cewa Iran ta building din missile din da zai iya zuwa America kuwa? Ka san cewa Iran saura minti, saura sati ɗaya ta building nuclear kuwa? Ka san?" So wannan ake assasa Amurka, yake suke ganin a ashe Iran ta building nuclear missile su ne. Ai za ku ji Abbas Araghchi da yake masani ne na diplomasiyar duniya, ya san siyasar duniya, san kun ga abin da nake ga. Za ku ji ya fito ya ce ƙarya ne, ba mu da wani missile ɗin da zai kai Amerika, saboda ya san abin da zai biyo baya, ya san abin da zai biyo baya. So yakan ce ƙarya ne, ba mu da wani missile ɗin da zai kai ƙasar Amurka, in ji Abbas Araghchi. Ku je ku bincike, saboda ya sa abin da zai, saboda assasa a tunzura Amurka Iran, Israel take yi don ta shigo yaƙin. A ashe Iran tana da missile da zai kai mu, to bari mu je mu far mata. So this is it. Shi abin da Joe Kent yake faɗa kenan, ya ce kwata-kwata ma ba wani threat, babu wani threat. Dan me za a wani yaƙi, a zo a ɓata kuɗi, a yi waye, a yi ruguje, a yi waye waye da sauransu? To already wannan yaƙi an fara, an shige shi gadan-gadan, an tafiya ta yi tafiya, ana taɓarna da sauransu. To mun ga kuma waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasashen Laraba, wanda ke wato zancen gaskiya, su ƙasashen Laraba, zancen gaskiya, ba ta yadda an yi amfani da su ba an kai wa Iran hari. Zancen gaskiya kenan. Wanda ta fito shi wato Faisal bin Farhan Al Saud, ministan ƙasan wajen Saudi Arabia, ya fito ya jawabi bayan meeting da aka yi na ƙasashen Larabawa a Riyadh. Ana cikin meeting ɗin ma aka kawo hare-hare, wanda shi Faisal bin Farhan Al Saud ya fito ce to wannan kuma ba su gane ba, ana da amana tsakanin su na wannan ƙasashe, to me yasa Iran take kawo masu wannan hare-hare? Saboda haka su ma suna da right da za su mayar da martani. To yanzu ƙasashen Larabawa akwai yiwuwar su fara mai da martani, wanda an zo wurin duk na ba da wannan analysis din, na ce idan wuri ya wuri ba za su mai da nan da nan ba, saboda mai da martaninsu zai escalate, zai jawo wato yaƙin ya faɗaɗa ya abin nan. To shine ake suka abin. To amma ci gaba kuma da kai masa attack zai sa su kuma su shigo cikin wannan yaƙi, nan ga Israel, nan ga wannan, nan ga wannan, nan ga wannan. To shi sun fito sun wannan magana, suka ce to gaskiya abin da zai faru in dai aka ci gaba da kai wani hare-hare. Sannan ita kuma America ta ce ba ita ba da saninta Israel ta kai hari a wannan wato South Pars gas na ƙasar Iran ba, amma kuma suna kira ga Iran kar ta ƙara kai hari a wurin, kar ta ƙara kai hari a wuraren gas na ƙasar Qatar. Idan suka kai hari a wuraren gas na ƙasar Qatar, za su kai hari a nan South Pars gaba ɗaya, za su sa wannan bunker buster a wurin, wanda ke abun ba zai kyau ba. Already wato arzikin duniya, already economy duniya yana ya fara durƙushewa. Ƙasashe sun fara adjusting. Wasu ƙasashe sun koma ba sa zuwa aiki sai sau biyu a sati, wasu sun koma sai sau ɗaya, wasu kuma sun koma daga waya ake aiki, wasu kuma sun koma sun aje motocinsu, wasu kuma sun koma. Duk mun ga abubuwa da suke faruwa, wanda ke wannan abu ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Abin da muka riƙa faɗa kenan. Za ku tunda na yi bidiyo daban-daban, wasu suke makantar ya suna ce a kaza kaza kaza. Babu yaƙi bai da kyau, yaƙi bai da kyau. Yanzu ku duba, yanzu ka zo jin barnan da ake a Gabas Tsakiya, ana makuwa barna. Israel sun saba da irin wannan ta'adi, sun saba da irin wannan. Su an kafa Israel ma akan yaƙi ne, su sun saba da yaƙi. Ku duba irin anti-missile ɗin da ake musu ma, ana ruguza Israel su ma, ana kashe mutanensu, masu ba su damu ba, su yi biyan bukatunsu, su ruguza Iran. Su ga ita kuma Iran, ita ma inda ake kai mata ruguzo, ake kai mata ata, ake kashe mata manyan mutane. Yanzu kwanan nan, bayan kashe Ali Larijani, Iran ta tura da cluster bomb. Wannan cluster bomb guda ɗaya ake tura shi sai ya fashe zama kamar ɗari nawa. Ya je ya yi barna a ƙasar Israel, ya kashe mutane, ya yi barna, ya rugurguza wurare. Haka ƙasar Iran, haka ƙasar Saudi, haka gaba ɗaya Middle East, Gabas Tsakiya ta tashi wuta take ci. To wannan dole ne manyan mutane na duniya, political actors, su zo su zauna, Don a kawo ƙarshen wani yaƙi. In ba haka ba, abin ba zai kyau kwata-kwata a duniya.